Ke nufi da sul adabi a cikin halarar Ubangiji?
Sul adabi Sul adabi mutum ya dinga ana ta kadiri, kamar ka dinga roƙon Allah abin da ka san Allah ba zai baka ba, ka dinga roƙonsa. Magana ta kadiri kamar yanzu ka dinga roƙon Allah ya baka sarkin Zaria, zai baka? Sai ka saboda adab, kai wa Allah saboda adab. Ko kuma da kanan mun dinga da kanan mun dinga roƙo ce Allah sa ya sarkin Kano, ta ga su da adab, dan ya san bai dace ba. Idan ka duk abin da zaka roƙi Allah, ka roƙe shi abin da ka san ya dace da kai. Abin da ka san bai dace da kai, ka roƙe shi. Kuma shi roƙon nan yana buƙatar adab, yana buƙatar adab, ta kowane abu yana buƙatar adab. Manzo Allah yana buƙatar ladabi, shi ne ma kamata ya ladabi. Don an ba ladabi ga janibin manzo Allah sai mutum a kore shi. Mutum a kore shi.
Sarkan kallahu, menene yake kawo sul adabi ga arifi a halar Ubangiji?
Rashin nufin, bai nufi Allah da lamarin sa ba. In bai nufi Allah ba kuma sai a samu su adab. Ba ya tafiya sosai ba. Sai gan shi a hargitse. Kamar an ta kadiri, kamar yan abin da yan hakika suke faɗi, kaga rashin ladabi ne wannan. Wannan ba adab ba ne. Mutum ya dinga faɗa manzon Allah, ya ce annabi kaza kaza kaza, yana faɗan waɗansu abubuwa ga manzon Allah. Ko ce ba halal ba haram. Kaga shi ma shi rashin adab, bai wa ladabi da halara ba. Dubu wani abu kazami ce ya ce annabi ne. Kaga shi bai ladabi ba. Bai adab ba. Ba haka ake nufi ba.
Sakar makallahu, a wani irin matsayi ne sul adabi ya fi bijirowa arifi ga halarar Ubangiji? A bidayar al'amarinsa ne ko ko anhaya ne?
A farko ne da inda ba samu da bai lamarin su ya zama ba nufin Allah ba, bai bi shehunne su su suna musu yadda ake tafiyar take ba. Na zauna ina maganganu wanda su dace ba. Kamar misali mutum ne ba izini kuma je ce zai majalisi. A cikin majalisin nan jin faɗan magana wacce take bata dace ba. Ina faɗan manzon Allah, ina faɗan abubuwa ke kowane abu ne annabi ne, kowane abu ne Allah ne, kaza kaza, da wanda yake mai kyau da mai kyau ba ji har gitsa ya faɗa. To kaga wannan mugun rashin adam ne. Kaga bai ladabi ga halara ba. Bai ladabi ga halara ba saboda ya hargitsa. Bai ladabi ba.
To akram kallahu, me sakamakon sul adabi ga arifi?
A kore shi daga halara, ba ya samu sirri ba, ba ya samu komai ba, Allah ba zai ja shi ba. Ba zai samu tafiya a cikin lamarinsa ba.
Akram kallahu, muna son fatawa ne wannan. A me arifi yake nufi, me arifai suke nufi da haƙiƙanin ƙwayar yi wa manzo Allah hidima?
Abin da ake nufi da ƙwaya, abin da ake nufi da ƙwayar yi wa manzon Allah hidima, to kai wa annabi salati, kuma salatin da za ka yi, kai da jikin salatin. To a ciki za ka samu ƙwayar muhabbar san annabi wacce ta haƙiƙa, to Allah sai baka ita, wacce take irin ta sahabban annabi. Sai ka samu irin wannan soyayya, ya baka adab, ya baka ainihin sirrin sansa na sahabbai, wanda zuciyarka za ta narke a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din. Ba za ka dinga faɗansa da baka haka kawai gada ba adab.
Kuma kallahu, a cikin wani matsayi ne daga bidaya ko na haya arifi ke fara riskar mukamin yin hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
A cikin farkon dai, wato farkon daidai farkon abin da ake ni farkon ka dai ka nufi Allah. Duk abin da aka yi farko ka nufi Allah. Farko abin da ake nufi ka nufi Allah. To don farko aka samu bin Allah, aka samu nufin Allah, to ƙarshe ma haka zai ƙare. Idan farko baka lamarinka baka nufi Allah da shi ba, to ƙarshe kuma ba zai kyau ba. Sai ga duk ba a samu natija cikin sha'anin ba. Lokacin wanda ya bi kan bai samu natija ba, bai samu wani alheri ba.